One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jihohi ke fama da shi. Mai baiwa shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, ya yi jawabi kan halin da ake ciki, inda ya bayyana cewa akwai bukatan ɗaukan matakai na gaggawa dangane da matsalolin tsaro a yayin da ake shirin gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan. Ya kuma yi alkawarin taimakawa gwamnonin wurin inganta tsaro a jihohinsu. A ɗaya hannun kuma, ministan yaɗa labarai ta ƙasa Muhammad Idris ya ce a daidai lokacin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke martaba 'yancin 'yan ƙasa na gudanar da zanga-zangan lumana, gwamnatin ta kudiri aniyar yin hakan ne matukan yin zanga-zangan ba zai tada hankalin 'yan ƙasa ba. Muhammad Idris ya ce suna da bayanan da ke nuni da cewa waɗansu ɓata gari suna son su yi amfani da wannan dama na gudanar da zanga-zangan domin tayar da zaune tsaye, kuma ya ce hakan abu ne ba mai yiwuwa ba. Ya kuma kara da cewa shugaban kasa baya adawa da zanga-zangan, sai dai yana kin tashin hankali ne da kuma duk wani abu da zai iya tauya walwalan 'yan Najeriya. A cewarsa, a lokacin da yake karɓan bakuncin ƙungiyar Bishop Bishop ta Charismatic Bishop a ofishinsa da ke Abuja, ya yarda cewa kowa na da 'yanci yin duk wani abu da bai saba doka ba, kamar yadda dimokuraɗiyya ta tanada, matuƙar dai ba zai tauya wani hakinsa ba. A jiya ne Sufeto General na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce za su baiwa masu zanga-zangan kariya, matuƙar zanga-zangan dai na lumana ce, amma ba za su zuba idanu su ga mutane suna amfani da wannan daman ba wajen kona dukiyoyin al'umma da kuma salwantan rayuka ba. Matasa na ci gaba da tattaunawa akan batun zanga-zangan da suke cewa za su fara a ranar 1 ga watan Agusta domin nuna fushinsu game da tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Idris Musa Wasai, Taskar Rayuwa.
An gaishe ka. To a yayin da gwamnatin tarayya take ta ƙoƙarin ta samar da hanyoyi da
Irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kansa.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.